Allah ya tona asirin 'yan fashi da makami. Ashe mashushukan da aka raba fashi da makaminsu an kawo tsohon ciyaman ɗin Sokoto North, waton a Okocha. Don haka muna kira ga al'ummar Sokoto Central su sani masu shukan da an gata an karaba mu mutanen Tangaza Gudu, ashe masu shukan tsohon ciyaman na an haka an she tun 2015. Muna gaya muku waɗannan mutanen 'yan wankiya ne, waɗannan mutanen ba mutane ba ne waɗanda ke son ci gaban al'ummar jihar Sokoto. To asiri ya tonu, an ƙwace mutane, an ƙashe masu shukan bawan Allah, an nuna mai ƙarfi, an nuna mai ƙarfin mulki. Don haka Allah ba zai ba duk wanda ya zalunci ba wallahi, kuma ba ma goyon bayan duk wanda ke zalunci wallahi. Don haka a hito a ƙaryata maganar Okocha mana. Okocha ya ce ma shuka ne na waɗanda ya sai an haƙwace 2015, 'yan fashi da makami, 'yan fashi da makami, 'yan fashi da makami.
Ga hoton Usman nan zan sa, ga kuma hoton wannan gayan zan sa. Ku duba ku kalla, ku gani wannan shine Usman. Ba dama mutum kama fa kawai suka yi. Kama suka yi, wannan fa ba musulmi ba ne, haka zalika wannan ma ba dan Najeriya ba ne. Wannan fa website ɗin su guda a Google kuna zuwa kuke searching za ku ga bidiyoyin shi kala kala sun fi guda miliyan nawa. Duk wanda yake so zai je gani wa'annan bidiyoyin gabaki ɗaya ba bi da wani alaka da Usman. Kuka zo kuka ɗauko wani bidiyon da kuka ku munafukai ne. Kuka ce wai wani update ɗin Usman. Me yasa kuka zama munafukai? In ba ku munafunci ba ku jin daɗi? To Ubangiji Allah ya tsine muku albarka. Allah ya wulaƙanta ku ƴan kutumar uba tsinannu. Munafukai marasa mutunci. Wannan shine Usman? Wannan ai ba Usman ba ne. Duk wanda ya san Usman ya san wannan ba Usman ba ne. Allah ya tsine muku albarka duk wanda yake da hannu akan wannan bidiyon da kuke ɗauka kuke haɗawa da Usman, kuke cewa nan Usman yayi update. To har ku mutu har ku koma ga Ubangiji ba za ku taɓa ganin update ɗin Usman ba. Tsinannu matsiyata ƴaƴan.
Lallai na ga bidiyo, kuma wa'yansu suka ce wa'yansu matan ma rakiya suka zo. Don ita wannan wanda ta fito a wannan bidiyo na update, lallai ta ƙware wajen iya driving. Wannan bidiyon bai yi kyan gani ba, amma darasi ne ga sauran mata, ko don su yi koyi domin kula da gidansu. Jama'a, kar ku ɗauka don ƙarfin ƙiyayyar da kake yi da mutum, ka yi amfani da wannan ƙiyayyar ka masa ƙazafi. In kai wa mutum ƙazafi ba zai taɓa wucewa a banza ba, wallahi ko da mutumin nan ya taɓa aikata maka laifi. Ka bari Allah ya maka hisabi da shi akan laifin da ya aikata maka. Amma idan ka masa ƙazafi, kar ka zata abin zai wuce ne kawai a haka. An ɗauki bidiyo ana ta yawo da shi ana cewa Usman shi yayi update, shi yayi update. Usman Adam, ka kalli bidiyon da kyau zaka gane suna da bambancin halittar jiki. Amma side view ɗinsu, wato fiskansu daga ɓangare ɗaya nan, kusan iri ɗaya ne. To irin wannan abun mutane idan sun tsane ka ko kuma kuna gaba da su, sai su riƙa yin amfani da wannan domin tozarta ka. Ya zamto TikTok kowa bai tsira ba, kowaye sai an tsakulo abin da zai taɓa masa martabansa. Mu riƙa jin tsoron Allah fa. Mu riƙa tunanin mutuwa zai ɗauke mu a koda yaushe lokacin da ba mu shirya ba. Allah ka sa mu cika da imani. Kai kuma Usman, Allah baka ikon cin wannan jarabawa. Ko kuma mata da kuke ture-turen wannan bidiyo, dukkan wanda ta kalli wannan bidiyo ta duba ta gani akwai darasi a ciki, ba don kuma ba don kula da gidanta da kula da mijinta. Don dukkan namijin da ake bar shi haka, ina da yaƙini in ma mayawaci ne mai yawo ne ba zai sake fita ya bar gidan ba.
Na jima ina ganin bidiyon wannan bawan Allahn, Bafulatani ne. Na daɗe ina kallon bidiyoyinsa da kuma comment ɗin shi da yake yi a ƙarƙashin bidiyoyin musamman mutanen da suke yi da kuma malamai da in suka yi bidiyo akan cewa ba su yadda a yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Shi yana kan bakarsa akan ya yadda a yi sulhu da 'yan ta'adda. Babu inda yake tada hankalinsa, inda hankalinsa yake tashi, sai illa idan ya ga bidiyo wanda ake magana akan cewa kowa ya ɗauki makami ya kare kansa da kansa. Ya yi maganganu da dama akan ƙabilanci, sannan kuma shi yana ɗaya daga cikin wanda yake ƙabilanci, domin ƙabilanci ne yake sanyawa yake ƙin faɗar gaskiya. Saboda ya ga ba a kashe sa ko ba a kashe 'yan uwansa, Shine dalilin da yasa idan ya tashi fitowa ya yi bidiyo, zai yi bidiyo a kan san ransa da kuma ra'ayin kansa da kuma kare ƙabilarsa ko wani abu ko makamancin haka. Saboda tunda nake kallon bidiyonsa, ban taɓa ganin bidiyon da ya fito a matsayinsa na Bafulatani ba ya yi magana akan cewa Fulani 'yan uwansa su daina wannan ta'addancin, sai dai ya yi bidiyo akan ya fito ya ba su kariya yayin da ya ga wani bidiyo wanda ake nuni da cewa za a je a yaƙe su ko wani abu ko makamancin haka. Ban taɓa gani ya yi bidiyo ya ba wa wannan 'yan ta'addan ya musu nasiha ko ya ce kaza da kaza bai dace ba ko wani abu a matsayinsu na 'yan uwansa ko kuma yaransa na Fulani. Saboda haka mu a nan ba maganar ƙabilanci muke ba, maganar yanda za a kawo maslaha muke. Abu na farko, akwai lokacin da wani abu ya faru a cikin Birniwa, jihar Jigawa ce, local government ne. Ƙauyukan Birniwan nan, abin da ya kama Zugu, abin da ya kama Dole, abin da ya kama Adiyani, abin da ya kama su Dagana, abin da ya kama jejin nan gabaki ɗaya. Yawanci za ku ga a lokacin nan rigima aka yi da mutanen da manoma da kuma makiyaya. Wannan rigimar da aka yi, dole haka aka zo aka samu maslaha, aka zo aka rinka kashe-kashe a gurin nan akan wannan abin. Me yasa? Saboda su makiyaya sun shigo suna cin amfanin gonan mutane, su kuma sai suka zo suka ce me yasa haka za ta kasance kaza da kaza, kawai sai suka kashe mutum ɗaya. Daga kashe mutum ɗayan nan, he da aka rasa ran makiyaya bila adadi, kuma aka rasa ran mutanen gari da yawa. Su suka je suka ɗauko kibiya, su suka je suka ɗauko bindiga dirin kangiya tashi ɗaya. Haka aka rinka rikici a wannan yankin. Ƙarshe yanzu yankin an samu maslaha, sannan kuma an saita al'amarin ya dawo daidai. Me yasa tsoro suka cire? Me yasa inda an kashe mutum ɗin nan sun koma gefe, shikenan gobe ma za su dawo su kashe. To yanzu kusa da ba ma sa yadda su shiga wannan yankin, wannan ɓangaren nan. Su wane ne suka yi? Akwai manomi Bafulatani, Bafulatanin cikin gari wanda a shi yake noma yake. Akwai shi ma yana, akwai makiyayi wannan shi ma haka Fulani. To a cikin wannan mutanen cikin garin nan da suka yi yunƙuri, a cikinsu jinin Fulani suna nan da yawa a cikinsu, wani iyarsa wani wane ne ɗinsa duk gashi, amma da su aka haɗa aka yaƙi zalunci. To wannan shine abin da ake so ku yi, kuma shine abin da ya cancanta ku yi, ba wai ku rinka haifar da ƙabilanci ba. Kai, bari in gaya muku gaskiya fa. Munafikin Bafulatani, in case in ka san kai munafiki ne, kai ka san Bafulatani ne, ko kana cikin gari ko kana cikin daji, muna ganin wasu irin alfahari da tunƙaho da suke yi. Ai mu muna da yawa, idan muka tashi za mu ƙarar da su. A ƙasan comment ɗin wani haka, ko an yi ta'addanci ko wani abu na bandit ko wani abu, za ka ga tsirari na cikin gari suna maganganu a kai, suna nuna ai babu wanda ya isa ya ƙarar da Fulani ko wani abu ko makamancin haka. Kuma daman ba ta aka za a yaƙi Fulani ba, 'yan ta'adda aka ce za a yaƙa. Mara hankali ne zai ce duk Fulani 'yan ta'adda ne, amma akwai na gari, akwai na kirki a ciki, akwai wanda ba su da halaka da wannan ta'addancin. Kuna ganin a tunaninku cewa za a ƙarar da, ba za a iya ƙarar da kusan 'yan ta'addan nan ba ko makamancin haka. Kuna yi wa rayuwa mummunar fahimta. Wallahi yaƙi ɗan zamba ne, ba haka abin yake ba. Duk al'ummar da ake zaluntarta, duk al'ummar da ake cutarta, duk al'ummar da ake cin zarafinta, duk lokacin da Allah ya ba ta dama ta yunƙuro, wallahi sai ta kawar da zaluncin nan. Babu wata al'umma da ta isa ta yi maganin wannan abin, he ta kai wannan zaluncin nan ƙasa. Wannan shine abin da nake so in sanar da ku. Musamman akwai munafukai daga ciki, suna nan suna yawo a comment section, su yi bidiyo wasu a comment section su rinka ai kaza da kaza, suna goyon bayan ƴan uwansu wanda suke yin wannan ta'addancin, suna cewa ai mu babu wanda ya isa ya ƙara da mu ko wani abu makamancin haka. Wallahi duk lokacin da Allah ya arawa wanda ake zalunta dama, ku bibiyi tarihin annabawa ku gani, in suka tashi to sai sun ƙarar da dukkan wani ɗan ta'adda, sai kun sha mamaki wallahi, in dai rayuwar nan ce ta Allah dai ya ba mu zaman lafiya.
Al'umma, wannan gayan Yakubu Yandoto kura ce da fatar akuya, munafiki ne, bai tsoron Allah a cikin zuciyarsa.
A baki yana faɗin cewa haɗa kan Arewa suke sanyi, amma kuma ƙarya yake yi, so yake rusa kan Arewa, so yake rusa duk haɗin kan da Arewa ke da shi. Duk a TikTok ɗin nan ba gidan da ake yaɗa ƙabilanci irin gidan Yakubu. Duk a TikTok ɗin nan ba gidan da ake ba ɗan ta'adda dama ya yi magana, ya faɗi abin da yake so, sai gidan Yakubu. A haka da sunan yana son a haɗin kai, da sunan shi yana son ya kawo mu Arewa ci gaba. Ƙarya yake yi, maganganunsa da abin da yake faɗa ba Allah a ransa. In ka je gidansa da sunan ka saba ma ra'ayinsa ko za ka faɗa mai wani abu da ya kamata a gyara, ba zai saurare ka ba, zai yi ƙoƙari ya sauke ka. Ba zai taɓa baka dama kai magana ba, in dai ya san magana za ta saba mai. Ba Allah a ransa, mugun nufi ne a ransa. Sannan abin da ya bani mamaki, Yakubu, idan kana da saɓani da ni, da ni kake da saɓani, ba da wanda nike so ba ko wanda nike girmamawa. Me ya kawo ka kira 'yan Almustapha 'yan cin mutunci? Me ya kawo ka kira 'yan Almustapha ba san girman kowa ba? Da Yusuf kake da saɓani, ni ina ƙalubalanta ka ne, kuma ba ƙalubalanta ta siyasa ne ma ba. Ƙalubalanta ne ma akan cewa sulhun da kuke kira, ku zo ku gaya mamu inda ya ba da mahimmanci, inda sulhu ne ya kawo alkhairi. Muna sama da shekara 18 yau ana sulhu da 'yan ta'addan nan, ku gaya mu ɗan ta'adda ɗaya da ya aje bindiga kuma yau tuban shi ta zama taubatin nasuha. Wannan magana ce muke yi da kai, ba magana siyasa muke ba. Amma me ya kawo batun zaka ci mutuncin Almustapha? Almustapha ya san muna yi ne, da ni da kai ne muke da matsala. Munafikin Allah, fuska ta Annabi Musa, zuciya ta Fir'auna. To ka sani za mu ci gaba da tona ma asiri, za mu ci gaba kuma da kai report ɗinka a wurin jami'an tsaro, saboda kai ma abin tuhuma ne, domin babu inda ake yada fitina duk TikTok ɗin nan irin gidanka.
Nuhu Ribadu ba Fulatani ne. 'Yan ta'addan nan gabaki ɗayansu Fulanawa ne. Mun fi kowa sanin a yanzu matsalolin Najeriya shine Fulani. Su suke riƙe da bindigogi. Kuma a ce wai shine National Security Advisor, wai shi ba Fulatani ne. Kashe su, wai shine za ka yi sulhu da shi a matsayin ka na National Security Advisor.
Dama mu mun faɗa. Duk wanda ba sa so a yi sulhun nan, daga wanda suka sa kabilanci a gaba, sai wanda son zuciya, sai wanda kuma buƙatar su suke ganin za ta biya akan wannan sulhun da ake so a yi. Yanzu kaga wannan matsiyacin ya gama kame kame, ya rasa yanda zai yi, wai ai shugaban tsaro ba Fulatani, yan ta'adda Fulani ne. Mu dama mun san ku munafukai ne, kuma mun san mun daɗe daga muka gano ku. In kuna tunanin ba mu gano ku ba, to wallahi ƙarya kuke, mun gano ku. Duk wani wanda aka kama mutumin banza ba Fulatani shi kuke nuna. In aka kama yaren ku ba kwa nuna shi, saboda me? Ku bata wa Fulani suna, bakin cikin ku shugabancin da Fulani suke samu da shi da ci gaba. Wallahi ƙarya kuke. Bakin cikin da ya kashe iyayenku kuma shine ajalin ku. Kuma idan ba ku gyara rayuwanku ba, za ku gada wa ƴaƴanku wannan bakin ciki. Dan ci gaba na Fulani yanzu kuka fara gani, yanzu kuka fara gani, saboda zuciyar ta Fulatanci har yanzu tana nan kuma tana aiki. Kuma in Allah da za mu ƙara mai da hankali kamar yadda muke yi da muka ba iyayenku kunya suka mutu da bakin cikin mu, kuma yanzu za mu yi abin da ya fi shi, wanda ku da kanku ma za ku kashe kanku saboda bakin ciki. Wai ai shugaban tsaro ba Fulatani ne. Shi yasa in aka kama dan ta'adda ba Fulatani sai ku ɗauko shi ku nuna shi. In aka kama ɗan ta'adda yaren ku shi ba za ku nuna ba. Saboda menene? Ko da ma wani ya fito ya yi posting ɗin shi, sai ku yi reporting account ɗin shi, saboda ai kuma reporting account shaggo matsiyata tsinannu. To na dawo da shi, sai dai ku mutu matsiyata. Wallahi ƙarya kuke. Fulani Allah ya riga ya yi, kuma abin da Allah ya shine gaskiya, ba abin da ku kuke nufi ba mahaukata. A haka za ku gane daga bara sai maula, wallahi daga bara sai maula, saboda abin da Allah ya shine gaskiya. Dan Allah ka ji wannan, wai ai yan ta'adda Fulani ne, shege matsiyaci. Akwai kabilar da babu dan ta'adda, san zuciya kawai da bakin ciki namu na Fulani, kuma akan shi za ku mutu. Wallahi mun sani bakin cikin da ya kashe iyayenku shi zai kashe ku. Kuma idan ba ku mai da hankali kuka gina rayuwarku akan abin da zai amfane ku ba, ƴaƴanku ma za ku gada musu bakin cikin su ma kashe su. Ba za ku taɓa tsinana wa kanku abin kirki ba matsiyata.